الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 2 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara 2024, a cikin wannan gari na Gusau, a wannan jiha ta Zamfara, a wannan katafaren masallaci na tunawa da shehun malami Malam Muhammad, wato Baba Gusau. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama. A wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan man Dinawa, a cikin wata mai albarka, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi a wannan littafi, Allah ka ba mu ikon yi. Wanda aka ce mu bari, Allah ka ba mu ikon bari. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadun da za mu yi a ciki, Allah ya sa su zama karɓaɓɓu, Allah kuma ya amsa addu'o'inmu. Kamar yadda na faɗa jiya, na ce daga cikin manufofi na fassara wa mutane littafin Allah, dole ne mai tafsiri ya zamanto yana kallon waƙi'i, abin da yake yana aukuwa a zamanin da yake rayuwa. Na faɗa na ce so da yawa wasu abin da ya dame su, duk abin da yake da alaƙa da rayuwar mutane babu ruwansu da shi, wanda kuma wannan ya saba ma ƙa'idar da Allah ke aiko annabawa a kanta. Dalilin da ya sa kenan aka aiki Annabi Musa da Haruna, aka ce su tafi wajen Fir'auna. Daga ciki da aka aika su, an ce wala tu'adhibuhum, Bani Isra'ila da yake musu azaba, aka ce ya daina azabtar da su. Ashe haƙƙi ne ga malamai, lokacin da al'umma take fuskantar wata matsala na azabtarwa da cutarwa ko kisa, su tashi su faɗi abin da ya kamata, su yi abin da ya kamata. Lokacin ne malaman suka zama magada annabawa. A ƙarƙashin wannan abin da ya faru a majalisa yau, wanda yana daga cikin abin da wasu kullum suke zargi cewa muna saka bakinmu akan kowane irin abu. A kafin wannan abin da ya faru a majalisa, mun san cewa an yi ƙoƙari wanda zai zama shugaban majalisa ya zama daga arewa yake, amma cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake hukuntawa sai hakan bai yi ba. Shine Sanata Abdulaziz Yari, wanda abin ya shafa ya shafe su. Lokacin da ake wannan fafutukar, ba wai goyon baya ba, wasu ko addu'a ma ba za su iya yi ba, ba wai dan kankin kanshi ba, a'a, dan al'ummar da kuma yankin. Wanda muna kallon yadda abubuwa suke tafiya a yanzu, kullum babu abin da muke so mu ji ko mu gani sai aibin shugabanninmu. Shi yasa za ka ga da yawa za su yi abu na ƙwarai sai mu kau da kai, ba a iya faɗan na ƙwarai ɗin. Amma ran da duk wani abu ya bayyana da ake tsammanin kuskure ne, to mu ne farkon wanda za mu fara yaɗa sharrin. Lokacin da aka zo maganar Nijar ɗin nan, kowa ya san banda gudunmawar da malamai suka bayar, hatta wa'annan sanatocin sun ba da gudunmawa ta yadda a majalisa dukkansu, da musulminsu da wanda ba musulminsu ba, suka haɗu suka yi ittifaƙin cewa ba su yadda a ɗauki yaƙi a kai ma Nijar ba, ba don komai saboda alaƙar Nijar da mutanen Arewa. Wannan gudunmawar da suka bayar a lokacin, mafi yawancin mutane ba su fito sun faɗa wa duniya ba a matsayin cewa ƙoƙari da wani hoɓɓasa da wata gudunmawa da waɗannan sanatoci suka bayar don kada a je a afka wa Nijar da yaƙi, yaƙin kuma ya zo ya shafi yankunanmu. Ba wanda ya faɗi wannan magana. To bayan wannan abin da ya faru yanzu, yau ɗin nan kowa ya san a majalisa an yi turka-turka wacce ta kai ga kusan za a iya cewa har kokoyo kokuwa an yi. Me ya kawo wannan turka-turkar a majalisa? Maganan budget ne ake yi. Ana maganan cewa akwai kuɗi wanda ya kai wajen tiriliyan 4, 4 tiriliyan.
Wanda aka zo aka cusa su a cikin budget ba bisa ka'ida ba, kuma tiriliyan 4 ɗin nan, ba fa biliyan 4 ba fa. Wanda ya san lissafin kuɗi, na ce tiriliyan, ya gane abin da nake faɗa. Wanda bai gane ba, Allah ya ba shi ladan saurare. Shi kenan kawai. Don ita kanta tiriliyan ɗin tana buƙatar wani sai ka tsaya ma ka mai bayani nawa ne biliyan su, shine miliyan 1000 so kaza biliyan 1 kenan. Sannan ka mai bayani, to biliyan 1000 so kaza, to tiriliyan 1 kenan. Sannan zai gane lissafin. To ba lokacin da za a tsaya a yi bayanin ma wace ce tiriliyan. To tiriliyan 4 aka zo aka cusa. A tiriliyan 4 ɗin nan fa babu ko sisi da za a kashe a arewacin Najeriya, duka a kudancin Najeriya za a kashe kuɗin nan. Akan wannan ne shugaban sanatocin Arewa, Sanata Abdul Ningi, yau da wasu haɗin kan 'yan majalisu suka miƙi a majalisa suka ce ba su yadda ba. A shekarun da Sanata Abdul Ningi ya ɗauka a majalisa da abin da ya rage a yanzu, kun dai san bai buƙatar motar da zai hau, bai buƙatar gidan da zai zauna, bai buƙatar abincin da zai ci, kuma ko kujerar ya bari, duk inda ya shiga a Najeriya yana da alfarma. Amma yau da ya tashi a majalisa aka yi rigima da su akan cewa ba su yadda da cutar da za a yi ma al'ummarsu ba, a zo a saƙa kuɗi wanda ya kai tiriliyan 4, sana a ce a tiriliyan 4n nan babu ko sisin da za a kashe a arewa, duka yana da alaƙa da kudanci ne. Wannan ya kai yanzu ana gama wannan turka-turkar, sai majalisa shugabanta ice ya yi suspension ɗin Sanata Abdul Ningi na wata 3. To yanzu ku kullum kuna zargin shugabannin ba sa yin abin da ya kamata. Dan Allah, wannan turka-turkar da aka yi a majalisa ya tashi ya yi abin da ya kamata, buƙatar shi ce ko taku ko tamu? Tamu. To yanzu shi ya yi abin da zai iya yi. Ku kuma yanzu 'yan ƙasa da duk wani wanda yake magana arewa, ko kai kafar gawa ne saboda magana akan arewa, to na za mu jira, za mu ga me za ku yi kun daga ku talakawa da 'yan siyasa da 'yan boko da duk wani wanda yake kafafa idan an taɓa arewa da haƙƙin mutanen wa. Su dai sanatoci a yanzu sun yi abin da za su yi, wanda ta kai ga aka yi rigima a majalisa yau, wanda rigiman ne ta kawo aka ce an dakatar da shi. Yana shugaban sanatoci na arewa, aka ce an dakatar da shi har tsawon wata 3. To yanzu ku za mu ga abin da za ku yi, ku jama'ar gari, sawa'un 'yan siyasa da malamai. Kuma wallahi malamai suna da dauri. Maganar da wasu ke zargi yanzu yau ana maganan Sanata Abdul Ningi ya tashi a majalisa don haƙƙin mutane. Akan wannan aka zo aka yi rigima a majalisa, aka ce an dakatar da shi. Tsakaninmu da Allah, akwai wajibi akan malamai su yi magana akan wannan abin ko babu? Akwai. To yanzu in ba sa'a ba, ka jira ka gani, ka bibi tafsiran malamai. Na rantse maka da Allah, in ka samu kaso 10 cikin kaso 100 na malamai sun yi magana, an yi ƙoƙari. A madadin akasi, a ce wannan tun da matsala ce ta al'umma da yanki aka mai wannan, to ya kamata a ce a samu gudunmawar 90 cikin 100 na malamai su ce ba su yadda da wannan abun ba. Da haka mu daga nan muna faɗa, wannan abun ba mu yadda da shi ba, kuma ba mu yadda da dakatarwar da aka yi ba, kuma mu muna goyon bayan matakin da shi ya ɗauka da waɗanda suka goya masa baya. Saboda haka yanzu za mu jira. Kuma 'yan ƙasa, 'yan nan yankin, wajibi ne ga kowa ya tashi abin da zai iya, kuma ya yi ba abin da doka ta tsara wajen in an wa mutanen irin wannan su tashi su nemi haƙƙinsu. Wannan wajibi ne. Na rantse da Allah, ni ina cikin masu ra'ayin in dai mutane ba su tashi sun yi abin da ya kamata ba, to wallahi kada wani ɗan majalisa ya sake tashi a majalisa dan an kawo abin da ya shafi mutane ya magana. Dan ba zai yiwu ba in tashi dan in kare naku mutuncin, ni nawa mutuncin ya taɓu. In muna zargin shugabanni ba su yi abin da ya kamata ba, dan Allah mu kuma irin waɗannan in an zo ba za mu tashi mu abin da ya kamata ba? Saboda haka ni matsayina daga nan gurin, ma dama mutanenmu ba su tashi sun yi abin da ya kamata ba, to kar wani ɗan majalisa a majalisa ya sake miƙewa wai don buƙatan al'umma shi, don wallahi zai wulaƙanta, zai tozarta. To da in a zo a yi biyu babu, ku ba ku san ciwon kanku ba, in miƙe don buƙatar ku in wulaƙanta, to gara ku ku riƙe ku, ku zauna cikin wulaƙancin, ni in zauna a cikin wa.
Shikenan kawai. Yanzu lokacin da Gudaji Kazaure ya ɗauko maganan, lokacin sanda ya ɗauko maganan CBN yana ta magana, don Allah duk ba su mai ido maka ba. Hatta masu karatun, malaman waɗanda ya kamata su fito, wanda suka fito suka yi magana akan matsalar Gudaji Kazaure, 'yan tsirarru ne. Aka zira mai ido. Akwai ma wanda suka ce mahaukaci ne ya zare. Ba abin da ba faɗa ma. So mu daina zargin shugabanninmu cewa ba su yi abin da ya kamata ba. Yanzu an samu an zo wata gaba, sun taki sun yi abin da ya kamata. To mu kuma yanzu a zira ido a gani, shin wannan abin kowa ya dawo ya kama hannun shi shine abin da ya kamata? In mutane sun tashi sun san ciwon kansu, sun yi wa shugabannin wafa'i, to gobe in wani abu ya taso, shugabannin su tsaya su yi abin da ya kamata. Amma wallahi ni ina cikin masu goyon bayan shi da ire-irensa. Ma dama yanzu mutane kowa ya kama hannun shi, to wallahi kowa duk wanda yake majalisa, hadisin ba ma guje za a yi, wa iyaka wa iya da kanka kawai, shikenan kawai. Allah ya sa mu dace. Mu dai mun faɗa daga nan gurin kuma mun sauke nauyi. Dama mun ce duk matsalar da ta gitta za mu yi magana gwargwadon abin da ya gitta. Wannan kenan. Magana ta ƙarshe da zan yi a wannan gaban, muna roƙon addu'a a matsayinmu na al'ummar jihar Kaduna, wanda ta shafi wato gwamnan jihar mu, Sanata Malam Uba Sani. Mun san cewa an samu jarrabawa ta ɗiban ɗalibai da aka yi wanda suka kai kusan 400 a garin Kuruga, don sun kai 300 da wani abu, wanda mafi yawancinsu ƙananan yara ne. Malam Uba Sani yana daga cikin wanda yake damuwa da lamarin al'umma sanda duk wani abu ya faru. Shi yasa wanda ya ga sanda abin ya faru, irin jinkiri da ake samu, ko a ce in abu ya faru mutum yana shugaba, ko jajama bai iya zuwa wa mutane, ballantana ya zauna tare da su ya ji kukansu, bai yi wannan ba. Na san yana da uzuri na tafiya, yana dawowa abin ya faru yadda garin. So babban abin da muke so ga mutane, muna so don Allah a taimaka mana da addu'a, sannan a taimaki ƙasa da addu'a. Wannan abin da ya faru, Allah Maɗaukakin sarki ya shige masa gaba wajen yadda za a yi a warware wannan matsala. Saboda yadda suka fara kamfato kuɗi, kamar yadda wani masani yake faɗa cewa to ko dai akwai rashin sani, ko kuma akwai dai wani yanayi wanda sai a hankali. Saboda cewa wanda suka ɗauki yaran nan cewa suka sai an ba su tiriliyan 40. To dan Allah, kuɗin da ko Najeriya ba ta da shi ka ce sai an baka, ina za a samu wasu a baka? Eh, tiriliyan 40 fa, ba wai tiriliyan 4 ba. Yanzu suna ganin akan tiriliyan 4 ne ake rigima fa aka tashi a majalisa, amma kaji su suna maganan wai sai an ba su tiriliyan 40. Kuɗin da ƙasa ma ba ta da shi, ka ɗauki yara ka ce sai an baka. To matsala ne. Na haka muna roƙon dan Allah mutane su taimake shi da addu'a, Allah ya shiga lamarinsa wajen yadda zai warware matsalan nan. Wa matsalan nan muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka kawo mana sanda za mu ga ƙarshen ta don tsarkin sunayensa. A waccan shekaran mun tsaya ayan walau anna ahlul kitab, a ayar gaba za mu tashi walau anna ahlul kitab. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Wanda suka bibiye mu shekarar da ta wuce, mun fassara ayan wa qalatil yahudu yadullahi maglula, wanda na tsaya na faɗi sifa ta Yahudu a cikin Alƙur'ani da sunna wanda ta kai sifa guda 30. Aya ta gaba Allah ta'ala ya ce walau anna Ahlul kitabi, da a ce Ahlul kitabi, ana nufin Yahudu da Nasara, amanu, za su ji tsoron Allah, wattaqau, sannan su yi taƙawa. Allah ya ce lakaffarna anhum sayyi'atihim, wallahi da mun kankare musu duk aikin da suka yi mara kyau, wala adkhalnahum, sannan da mun shigar da su jannatin na'im, aljanna ta ni'ima. Allah ka shigar da mu aljannan ni'ima. A kamar yadda 'yan uwa suka sani, tsarin tafsirin mu ana bi ne a hankali a hankali ta ɓangaren nahawan wa sarfan wa balagatan da kuma sauran abin da suka shafi abin da ya shafi Abin da yake da alaƙa da Ƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce walau, alwawu ɗin na harfu isti'nafin ne, mabniun alal fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Law harfu sharɗin ne ghairu jazim, daidai yake da in, sai dai wannan ba ta yin jazama ga kowane fi'ili, in kuma ta jazimu fi'ilaini mudari'aini. Anna ahlal kitabi, lallai ma'abuta littafi, anna harfu nasbin ne wa taukidin wa masdarin wa mushabbahun bil fi'ili. Da haka ahala ismu anna mansubun wa huwa mudafun, alkitabi mudafun ilaihi. Yayin da ya zamanto mun samu sunan anna shine ahala, muna neman khabari na anna. Jumla ta amanu a matsayinta na fi'ilun madi mabni ala dhammi liittisalihi bi wawil jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il, wal jumla ta amanu ita ce fi mahalli raf'in khabaru anna. Da haka wannan ita kuma anna akwai lokacin da wato akan samu abin da sadda sai ya toshe inda ya kamata abin nan. Da haka wal masdaril mu'awwal min an, wato akan an, wato wal masdaril mu'awwal na anna Ahlul kitabi shine fi mahalli raf'in fa'ilin li fi'lin mahzufin taqdiruhu. Malamai suka ce walau anna Ahlul kitabi amanu shine la sabata imanu Ahlul kitabi. Da a ce ma abuta littafi sun yi imani sun yi taqawa, to da imaninsu ya samu tabbatuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai aka sake kawo atafi imani ga kuma taƙawa, sai aka ce wattaqau, aka kawo alwawu harfu atfin. Ittaqau shi ma fi'ilun madin ne wanda wawul jama'a shine fi mahallin raf'in fa'il. Idan ka hada wannan jimla na ittaqau ma'atufa ce akan abin da ya gabata a baya. Allah ta'ala sai ya ce walau anna Ahlul kitabi, da a ce Ahlul kitabi, ce musu Ahlul kitabi wannan girmamawa ne ta yadda akwai wata ni'ima da Allah ya musu a baya don ya tunatar da su ni'imar. Babu laifi ko da mutum ya zama ba na kirki ba a yanzu, idan asalinsa yana da kyau a tunatar da shi ni'imar asali don ya tuna zuwa gare ta. Shi yasa daga cikin kiran da muke yi ma wata al'umma shine tunatar da su zuwa ga asalinsu don su tuna da cewa asali suna da asali mai kyau. Da haka ba wai don suna bin littafin ba ne ake ce musu Ahlul kitabi, a'a, sai dan akwai ni'imar Allah ya taɓa saukan musu da littafin a baya. Da haka in an ce Ahlul kitabi ya ƙunshi waɗannan ɓangarorin guda biyu. Shi yasa Allah sai ya tunatar da su wannan, sai ya ce walau anna Ahlul kitabi, da a ce ma abuta littafi ɗin nan amanu za su yi imani, sannan wattaqau, sannan su taqawa. Allah madaukakin sarki sai ya ce lakaffarna anhum sayyi'atihim. Irin wannan walau Allah Maɗaukakin sarki ya kawo sharaɗi, za mu ga wani gurin Allah yana cewa walau anna ahlul qura amanu, da ce mutanen wani gari, Kaduna ne, Kano ne, Katsina ne, Zamfara ne, Najeriya ce, inda za su yi imani su yi taƙawa, Allah sai ce la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi, wallahi sai mun buɗe musu ƙofofin albarka. Ba a ce baraka ba, sai aka ce barakat, albarkoki da yawa. Duk abin da ka taɓa na rayuwa kaga abin yayi sauƙi. Amma Allah ya ce walakin kaddabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Da haka Allah sai ya ce afa amina ahlul qura, yanzu dan Allah mutanen wani gari za su iya zaunawa cikin aminci, an ya atiyahum ba'suna bayatun wa hum qa'imun wa hum na'imun, azabar mu ba za ta iya zuwa musu ba lokacin da suke wato bacci da rana. Sannan ya ce walau annahum amanu wattaqaw lamasubatun min indillahi khairul law kanu ya'lamun. Allah ya ƙara haɗa imani da taqwa. Sannan Allah madaukakin sarki yake faɗa yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilaihi wasilata. Kaga ya kawo imani sannan ya haɗa su da taqwa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sannan ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Allah ya sake haɗa imani da kuma ainihin wato taqwa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Qul ya ibadiyal ladina amanu taqu rabbakum lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana.
Haka Allah ke haɗa imani da taƙawa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce innamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa in tu'minu wa tattaqu. Allah ya haɗa imani da taƙawa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha. Allah sai ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha. Sai a haɗa imani da taƙawa saboda suna da alaƙa. To wannan wata na Ramadana da Allah subhanahu wata'ala ya ce mai azumi na kwana 29 ko 30, menene babban makarantar da yasa Allah ya ce ai azumi? Shine dan yana so azumin ya koyawa mutane tsoron Allah ne. To su kuma mutane alaƙar mu da tsoron Allah shine fa sai a hankali, sai yadda hali. A cikin azumin nan wani ba za ka rasa shi da satar kayan wani ba. Ina maganan taƙawa? Kaga sai da hali. Eh, a cikin azumin nan ba za ka rasa kaza ba, ana kuma cikin wa azumin wanda so ake in ka koyi tarbiyyar barin wasu abubuwa marasa kyau a ciki, to bayan Ramadan ɗin ka ɗore yadda ka yadda Allahn da ake bautawa cikin watan Ramadana, to ka yadda kuma shine Allahn a wajen watan Ramadana. Wannan ita ce ka'ida. Shi yasa Allah ya ɗora mu akan wata ƙa'ida cewa wala takunu kallati naqad gazalaha min ba'di quwwatin ankasa. Kakku zama kaman wata mata da ta zauna ta yi saƙa mai kyau ta sha wahala, bayan ta gama sannan ta sake dawowa ta warware abin da ta yi ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce kakku zama haka. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan. To wannan imani da taƙawa ɗin da Allah ya haɗa su a nan gurin ya ce walau anna Ahlul kitabi amanu wattaqau, da za su yi imani sannan su yi taƙawa, Allah sai ya ce lakaffarna anhum sayyi'atihim. Sai aka kawo lamun wacce ita ce waqi'a fi jawabi law, domin law mun ce sharaɗi ne wanda yake gairu jazim. Da haka law zai zamanto a lamu waqi'a fi jawabi sharɗi mabniun ala al-fathi la mahalla laha min al-i'rab. Kaffarna kuma fi'lun madin ne mabniyun ala sukun liittisalihi bina ad-dallati ala al-fa'il, wa na ad-dalla ala al-fa'il mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in fa'il. Anhum al-jar wal majrur. Sayyi'ati shine maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-kasra niyabatan an al-fath li'annahu jam'u muannas salim wa huwa mudafun him mudafun ilayhi. Daka jumla wacce take kaffarna anhum sayyi'atihim la mahalla laha, jawabu shart ghairu jazim, ba ta da mahalli, ita ce jawabi na sharadi da Allah ya ce walau anna Ahlul kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim. Sannan wal jumla adkhalnahum, kamar yadda za mu zo mu bayani za mu gani. To inda za a yi imani a yi taqawa, to in an je lahira duk kurakuran da kai a duniya Allah ce sai na kankare maka su. Sannan wala adkhalnahum, wallahi sai na shigar da su, aka sake kawo lamul qasmi tare da fi'ilun mudari. Da haka zai zamanto hum din na farko shine fi mahalli nasb maf'ulun bihi awwal, jannatin shine maf'ulun bihi sani wa huwa mudafun, na'imi shine mudafun ilayhi. Wannan gurin da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa da a ce Ahlul kitabi, to ba ana nufin Ahlul kitabi ba su kaɗai, kamar yadda bayani zai zo. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa duk wata magana da muka ga a Qur'ani Allah yayi da Yahudu ko Nasara, kan mu ɗauka da su kaɗai ake, mu ma ta shafe mu, saboda dalilai masu yawa. Lokacin hadisin Abu Waqidil Laisi da Annabi yana wucewa da sababbin musulunta, da suka zo suka ga magaryar da ake rataye-rataye ana ce mata za ta anwaɗi, ai cewa manzon Allah suka ija Allah na za ta anwaɗin kama lahum, sai manzon Allah yake ce musu, sai da ya kabbara a wata ruwayan ya ce Allahu akbar, sai ya ce wallazi nafsu Muhammadun biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, kun faɗi irin abin da Bani Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa. Mai mutanen shi suka faɗa mai? Ku ne kuke da maki yana neman ku ya kashe ta kowane hali. An kun fito daga wajen gari, ya samu labari ya ɗibo runduna ta yaƙi ya biyo ku, kuna tsaye a bakin teku kuna hango su. Falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna.
Sanda suka ce yau kan za a riske mu a gama da mu, ya ce qala kalla inna ma'i rabbi, ya ce tare da ni Allah ya mun alƙawarin zai tsallakar da ni. Kuna tsaye a gaban ku aka ce Annabi Musa idda ki teku da sanda, yadda ku teku da sandan nan ruwa ya buɗe. Bayan ya buɗe aka daskare ruwan, aka riƙe shi, aka hana shi dawowa. Kuka zo kuka shiga kuka tsallake, kuka tsallake kuna kallo. Lokacin da makiyinka yake bibiyar ka, in kai ka tsallake in yana da rai, to ka san da saki, dan baka san wani shiri ya koma ya je ba. To ka tsallake, makiyinka ya biyo ka, kana ji kana kallo, shi ya shigo ruwan da aka riƙe ma aka daskarar da shi, ka tsallake, shi ya shigo a haɗe ruwan a nutsar da shi. Kaga baka da sauran wani firgicin cewa zai koma ya je wani sabon shiri ya sake fitowa. Bayan fa an yi wannan, Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, da bani Isra'ila nan suka tsallake tekun nan, fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahu. Da suka zo suka ga wasu mutane na bautar gunki, cewa suka yi Annabi Musa, ij'al lana min ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana abin da suke bauta, dan su Allah da suke bauta suna ganin shi, mu kuma Allah da muke bauta ma ma ganin shi. Qala Annabi Musa ya ce innakum qaumun tajhaluna. Wanda ya ga wannan bai san girman Allah ba, to ba ran da zai san girman Allah. Yace ku mutane ne wa jahilai. Yace inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malu. To wannan abin da suka yi, sai manzon Allah ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum, wallahi sai kun bi hanya wanda suke gaban ku. Aka ci Yahuda da Nasara, ya ce to suwa in ba su ba? Wa manzon Allah ya ce hazwan na'al bin na'ali, kaman takalmi kafar dama da kafa hagu. Yace idan an samu cikin waɗancan wani yana iya kwantawa da mamashi akan hanya, manzon Allah ya ce wallahi sai an samu wanda sai ya haka cikin al'ummata, kaman takalmi kafar dama da kafar wa hagu. So shi yasa Imam Ibn Qayyim ya ce kuma lokacin da ake magana da su, dan duk yadda kake da asali, wasu da yawa baka kai su ba, ‘ya'yan annabawa ne, jikokin annabawa ne. Da hakan Allah zai kira su wani gurin sai tuna musu da wancan asalin, ya ce ya bani Isra'ila. Mun san waye Isra'ila nan, shine annabi Yaqub. Amma da suka lalace, ka duba ka ga yadda Allah ke musu raga-raga in suka lalace. To da haka sai Allah ya ce inda sun yi imani sun yi taƙawa, wallahi duk aikin da suka yi mara kyau za mu kankare musu shi. Kenan ashe ana iya samun imani da taƙawa tare da sirkin aiki wanda yake ba shi da kyau. Shi yasa muka ce babu talazumi tsakanin saɓan Allah da kuma rashin tsoron Allah. Saboda me? Allah da ya faɗa a can cikin suratu Ali Imran ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat. Ba ya ce yayi tattalin aljanna ga masu tsoron Allah ba? Sai ya faɗi siffar su, ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kadhimina al ghayza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul walladhina idza fa'alu fahishatan. Kenan ana iya samun muttaqi ya aikata alfasha? Eh, ana iya samu. Aw zalamu anfusahum, amma Allah sai ya ce zakarullah, idan suka yi laifin tuna Allah suke. Da aka fastaghfaru li zunubihim, sai su koma su nemi gafarar zunubin da suka yi. Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lam, ba sa dogewa akan abin da suka yi na laifi, suna sane. To haka al-israru na farko shine rashin tuba. To haka akwai wanda suke laifi ɗayan biyu, wani yana laifi bai ma yadda laifi ba ne. Duk wanda ke laifi bai yadda laifi ba ne, ba ran da zai koma gyara tsakaninsa da Allah. Wannan ya fi kowanne muni. Wannan dalilin ne ke sa ka ga mutum yana laifi kuma ya halatta wa kansa laifin, wanda ya fi haɗari. Yanzu abin da muka yi ta jan hankalin mutane akan shi kwanan nan, da sunan yunwa kawai sai a je a fashe su tan mutane a ɗibe abinci. To gara ma in ka ɗiba ka yadda cewa haram ka ci, wallahi ya fi maka sauƙi. In ka ɗiba kuma ka ce ganima ce halal ne, to bala'in ya fi wannan. Dan yanzu haram ce ka halatta ta, ya fi haɗari. Wallahi tallahi ba mu kai yunwar da za a ce mutane su halatta wa kansu dukiya haram ba. Yanzu akwai mutumin da aka je aka fashe mai sto, ya ajiye kaya na wajen miliyan 210, aka kwashe na wajen miliyan 90. Inda sutan yake na abinci da aka ɗiba, makota da aka bibbi, wani gidan sai kaga an fito da buhu 30, wani buhu 40. Dan Allah wanda zai ci zai ɗibi buhu 40 ko 30 ya yi mai da shi? In ci zai yi sai ka ce mai eh.
Kama da sunan uzuri kuma na faɗa na ce duk talaucin da muke ciki yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sahabbai sun fi mu talauci. Amma haka manzon Allah ya kalle su ya ce musu mal faqara aksha alaikum, bana jiya muku tsoron talauci, abinda ma nake ji shi tsoro shine an tubu satalakum ad-dunya, idan aka buɗe muku duniya kuka kama tsere tsere akan ta, to daga nan shikenan sai ku halaka. To babban mushkilar mutane yanzu, yadda kaga Allah ya faɗa ya ce inna haula yuhibbuna al'ajilata, wayannan mutanen suna son magaggauciya, amma wa yadharuna wara'ahum yawman, wacce ke gaban su lahira ba ita bace a gaba. Idan kana so ka gane haka, yanzu ba jiya mun fara tafsiri ba, eh yau shigar rana ta biyu, to da zan sanar in ce gobe akwai rabon shinkafa a masallacin nan, eh to fuskar da baka taba gani ba za ka ganta gobe. Ba za su zo don maganar Allah ba su saurara, amma za su zo don me? Don shinkafa. Eh shi yasa annabi ya wasu sahabbai tarbiyya akan wannan. Mutanen Madina da aka gama Hunaini suna kallo wannan ranar rabu, wasu ba ana ma lallashin zuciyarsu ne su shigo musulunci. Wannan a ɗauki raƙumi 100 a bashi, wannan a ɗauki raƙumi 100 a bashi, wannan a ɗauki raƙumi 100 a bashi, wannan a ɗauki tinkiya 100 a bashi, wannan a ɗauki akuya 100 a bashi. Kaf sai da aka gama rabewa, manzon Allah bai ba ansar mutanen Madina, wanda kuma kun sani na sani irin gudunmawar da ansar suka ba addini ya tsayu. Da bai ba su komai ba, aka zo aka koma gefe aka yi maganganu, annabi ya ce a tara mai su, aka tara su. Da aka tara su ya hawo ya huɗu ba, da ya yi magana ƙarshe mai yake ce musu? Ce musu yanzu ba za ku yadda ba mutane su ɗauki raƙuma da awaki su koma da su, ku ku ɗauki manzan Allah ku koma da shi. Mai manzan Allah yake so ya nuna musu, kas su damu, abin da ya ɗauka ya ba wasu na tumaki da awaki da raƙuma ba wani abu ba ne mai muhimmanci. Shi a matsayinsa na annabin Allah, su bar mutane su koma da tumaki da awaki, su su ɗauke shi su koma da shi, su suka ci riba ba wa'incan ba. Abinda annabi ya nuna musu kenan. Sun taɓa zuwa suka zo suka samu manzan Allah suka ce suna so annabi ya musu addu'a akan wani abu. Annabi ya ce ku jira ni, bari in shiga gida in fito. Da ya shiga gida ya fito, kafin ya shiga ya ce musu wallahi in na dawo na zauna, ni kuma duk abin da kuke nema a gurin Allah sai na nema, sai Allah ya muku yau. Da annabi ya je shiga gida ya gama uzurinsa ya dawo ya zauna, kafin annabi ya fito sai suka canza shawara. Abin da ya kawo su dama su roƙa, ruwan Madina ba shi da daɗi, suna so annabi ya roƙi Allah ya canja ruwan ya koma mai daɗi. Da annabi ya zo ya zauna, kafin ya zauna sai wannan ya ce da Allah wai mai muka sha aka girma ne? Sai wannan ya ce ai ruwan muka sha aka girma, iyayenmu fa. Sai suka yi ittifaqi cewa in annabi ya zo a roƙe shi abu ɗaya kawai. Da annabi ya zo ya zauna, ya ce ya zauna, kuma tunda annabi ya rantse ya ce duk abin da suke so a gurin Allah zai nema kuma Allah zai musu, kai ka san Allah zai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da izo izauna, dan Allah yanzu inda mutanenmu ne yanzu, kana da tabbacin yanzu a ce ga wani in yi addu'a da gaske Allah su ya karɓa, a tunanin kuma fi yawancin mutanenmu yanzu me za su nema? Da manzon Allah ya zo ya zauna ya ce na zauna gani bismillah. Abinda suka nema suka ce Rasulullahi, abinda muke so kawai ka roƙan mana a gurin Allah, ka roƙan mana kusanci da kai a aljanna. Abinda suke nema kenan. Dan ya nuna maka cewa ba shi ba ne hadafin su. Ga misalai nan da yawa da zaka iya kama. Eh, akwai sahabban fa da za a tafi yaƙi fa a ɗauki dabino a ba su, bai ma isa a ci ba, sai dai wannan fa ya tsotsi dabinan fa, ya ɗan tsotsa ya ɗan tsotsa, sannan ya ba wannan ya ɗan tsotsa ya ɗan tsotsa. Ga hadisin matar da ta zo wajen manzon Allah ta ce ta ba da kanta ga annabi in yana so ya aure ta. Riwaya cewa ta annabi ya kalle ta daga sama har ƙasa sun kuyar da kai. Wani sahabi da ya ji shuru shuru ya ce ya Rasulullah, in kai baka so ni ina da buƙata. Cewa aka ya je nemo sadaki, ya je ya buga bai samu ba, ya dawo. Aka ce ya je ya nemo walau khataman min hadidin, ko da zobe nawa na bakin ƙarfe, ko zoben bakin karfen bai samu ba. Daga ƙarshe cewa aka yi me yake tare da kai na ƙur'ani, aka ce ya iya kaza, dan ma ya fi ɗaya ke da shi.
In aka ce a karɓe a bashi a matsayin sadaki, zai zauna tsirara baka. Dan Allah, nan gurin kuwa kayan shi nawa? Eh, billahi allazi, duk gurin nan ba mai kaya ɗaya. Amma wallahi cikin sahabbai an yi wanda kaya ɗaya ke da shi a duniya. Amma tare da haka Annabi ya ce musu: "Mal faqar aksha alaikum, ba na jiye muku tsoron talauci. Talauci ba zai sa ku lalace ba. Abinda nake jiye muku tsoro shine an tubu satalakum duniya. In aka buɗe muku duniya da kun kama tsere a kanta, to sai ku lalace kamar yadda wanda ke gaban ku suka lalace." Wanda wannan shine to yin laifi, ka halatta wa kanka laifin ya fi haɗari. Da haka wannan ɗabi'ar da mutanenmu suka kama yi, da an ji labari akwai abinci guri kaza na gwamnati da wanda ba na gwamnati ba, su je su ɗibe, mutum ya zo ya yi sahur da shi, ya yi buɗe baki da shi. To gara ma ka yadda cewa haramun ne kake ci, ya fi sauƙi. Idan ka zo ka halatta wa kanka wannan, to fitar da kai musulunci zai, dan Allah ya haramta wani abu, kai kuma ka zo ka halatta wa kanka wannan abu. To shi yasa yin laifi, ka gane laifi kai ka ƙoƙarin ka koma ka tuba tsakaninka da Allah. Wannan har bawa ya mutu da wuya alaƙarsa da Allah ta lalace. Amma kana laifi, baka yadda laifin ba ne, ko ka gane laifin ne ka kasa ɗaukar mataki, to wannan ya fi haɗari. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana laifuffukanmu. Da haka al-Imam Fakhruddin Razi a littafin shi na tafsiri yake cewa: alam, ka sani, annahu ta'ala lamma balaga fi zammihim, yayin da Allah ya kai makura wajen zargin mutanen nan, wa fi tahajini tariqatihim, da kuma wajen ya nuna cewa hanyar da suke kai tana da muni, annahum law amanu wattaqau, da sun yi imani sun ji tsoron Allah, lawajadu sa'adatil akhirah wad dunya, da sun samu arzikin duniya da lahira. Amma sa'adatul akhirah fa hiya mahsuratun fi naw'aini. Yace amma arzikin lahira ya taƙaita cikin ababe guda biyu. Yace na ɗaya shine raf'ul iqab, Allah ya ɗauke uquba, ba zai maka ba. Wasani isalis sawabi, Allah ya ɗauke maka ayyatu, wato ya sadar maka da ladan aikin da kai a duniya. Sai ce amma raf'ul iqabi fa huwa al-murad bi qawlihi, amma ɗauke uquba, Allah ba zai maka uquba ma. Ku duba ku gani fa, tun daga tashi a dai a tsaya gaban Allah, tsayuwar ma kadai ita ma kanta bala'i ce, kafin ma a zo a hisabi maganan wuta ko aljanna. To yana daga cikin lakaffarna anhum sayyi'atihim, da mun kankare musu ababen da suke marasa kyau ne. Shine abu na farko, shine Allah madaukakin sarki ya ɗauke ka maka uquba tun daga fita kabari har lokacin da za a yi hisabi. Yace wa amma isalis wato shine abin da ake nufi, fa huwa al-murad bi qawli kaffarna anhum sayyi'atihim. Wa amma isalis sawabi, amma sadar da lada, sai ya ce fa huwa al-murad bi qawlihi wal adkhalnahum jannatin na'im. Da haka ababe guda biyu, Allah ya ɗauke maka uquba ta abin da za a fuskanta na wahalhalun alkiyama, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki bayan ya kautar da kai daga wannan, sannan ya zo ya shigar da kai aljanna. Allah ya faɗa a ayar da muka karanto a baya cewa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'asna minhum 12 naqiba. Allah ya ɗauki alƙawari da su. Wa qala Allahu inni ma'akum, Allah ya ce ina tare da ku. La in aqamtumus salata, in kuka tsaye da sallah, wa ataytumuz zakata, kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka imani da manzannina, wa azzartumun, kuka karfafe su, wa aqarabtumullaha qardan hasana, kuka ba Allah rance kyakkyawar rance, Allah sai ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, sai na kankare muku aikin da yake mara kyau, shine a ɗauke maka uquba. Sannan Allah ce sai na shigar da ku aljanna wacce ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Sai ya ce faman kafara ba'da zalika minkum faqad dalla sawa as-sabil. Dan haka malamai suka ce an-na'imi kuma idan aka faɗe shi a cikin Alƙur'ani ba zai taɓa ɗaukar wata ni'ima ba sai aljanna da abin da yake da alaƙa da ita. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan, ya kai guri bambancin sa tsakanin an-ni'imatu. Da haka an-ni'imatu abin da yake da alaƙa da ni'imar duniya ko ta lahira. Amma in ka ga an-ni'ima a Ƙur'ani, to yana da alaƙa da ni'imar da take da alaƙa da lahira ne. Wannan gurin da Allah ya faɗa cewa wala adkhalnahum jannatin na'im shine na ɗaya.
Guri na biyu Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Saboda ana maganar ni'imar da take da alaka da lahira ne, ni'imar aljanna. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, a suratul Tauba, wanda ka san cewa ana maganan ainihin wato aljanna ne. Al-mulku yawma idin lillahi yahkumu bainahum falladhina amanu wa amilus salihati fi jannatin na'im, a cikin suratul Hajj. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya addu'a a cikin suratul Shura ko Shu'ara, ya ce waja'alni min warasati jannatin na'im, Allah ka sanya ni cikin waɗanda za su gaji aljannan ni'ima. Sannan Allah ya ƙara faɗa a cikin suratul Luqman cewa innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im, sai ce khalidina fiha wa'adallahi haqqan wa huwal azizul Hakim. Sannan Allah ya ce wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, sai ce illa ibadallahi al-mukhlasin ulaika lahum rizqun ma'lum fawakihu wa hum mukramun. Allah ya ce fi jannatin na'im. Kaga ni'imar lahira ake ainihin wato magana. Sannan Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im, sannan faqihina bima atahum rabbuhum wa qahum rabbuhum azabal jahim, sai ce kulu washrabu bima kuntum hani'an bima kuntum ta'malun. Sannan Allah ya faɗa guri na tare ya ce was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im, fa amma in kana min al-muqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Sannan Allah ya ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im ayatma'u kullu imri'in minhum an yudkhala jannata na'im innal abrara lafi na'im innal wa ma adraka ma illiyun kitabun marqun yashhaduhu al muqarrabun innal abrara lafi illiyin. Sannan Allah ya tattara hatta tambayar da zai wa ɗan adam akan ni'ima a gobe alkiyama, Allah sai da ya kira shi da wannan ya ce summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Shi yasa abin da zai bayyana na alamar cewa kana cikin aljanna na ni'ima, Allah sai ya fassara shi da wannan ya ce ta'arifu fi wujuhim nadaratan na'im yasqawna min rahiqim, haka Allah ya faɗa. To shi yasa Allah da ya gama sai ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan kana neman ni'ima da mulkin da zaka harɗe kafa, to ka bari sai dai a can, ba a nan ba. Yau in a nan duniya ne kana jin tsoron tsufa, in kana kan mulki kana jin tsoron yan adawa, in ma ba yan adawa ka dai san adadin shekarun. Kuma ga shekarun yanzu yadda ka san an kyasta a shana buk sun ƙare. Yauwa, tun ana mai ci har sai an dawo mara ci, ana cewa ai tsohon kaza ne, shikenan sai yadda hali. Kuma haka Allah subhanahu wata'ala ya riga ya tsara abin da zai faru kenan. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya samu a cikin aljanna ta ni'ima. Aya ta gaba Allah ya ce walau annahum aqamut tawrata.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah ya ce walau annahum, da a ce su ɗinnan, aqamut tawrata, sun tsaye da attaura sun yi aiki da ita, wal injila, da kuma injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar daga wajen ubangijinsu, la'akalu, wallahi da sun ci, min fawqihim, daga samansu, wa min tahti arjulihim, daga ƙasan ƙafafuwansu. Minhum ummatun muqtasida, Allah ya ce cikin su akwai al'ummar da take tsaka-tsakiya, amma wa kathirun minhum, da yawa daga cikin su, Allah ya ce sa'a ma ya amaluna, aikin da suke yayi muni, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wannan jumla ta walau annahum daidai yake da walau anna Ahlul kitabi. Da haka wawun din wato atafi ne a nan gurin saboda jumlar da ta gabata a baya. Law harfu shartin ne gairu jazim, annahum, anna harafi ne na nasaba, ga kuma hum shine ismu anna. Da haka aqamu Taurata wal injila, Aqamu fi'lun madin ne, wawu shine fi mahalli raf'in fa'il, al-taurata shine maf'ulun bihi, alwawu harfu atfin ne, al-injila ma'tufun ne akan abin da ya gabata. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce walau anna Ahlul kitabi ko walau annahum aqamu at-taurata, da a ce sun tsayar da at-taura da injila da abin da aka saukar musu shine alqur'ani. Naji wani wanda ba musulmi ba yana kafa hujja da wannan, kama da yake dan abin nan ne ciwa-ciwa ne, sai fassarar da ya ga dama. An gane? Mu yana daga cikin imani da attaura da injila ya lizimce ka dole sai ka imani da ƙur'ani. Ko kuwa in ka zo ka ja wannan ayar ka ce walau annahum aqamu at-taurata, karuna ana aiki da attaura da injila, sai mu ce to ƙara gaba. Allah ya ce wa ma unzila ilaihim min rabbi, da abin da aka saukar daga wajen ubangijinsu. Saukar da wani abu na ƙarshe daga wajen ubangijinmu shi ya nuna duk abin da aka saukar na wahayi an nassaka shi. Shi yasa yana daga cikin lawazim in dai ka yi imani da attaura imani na gaske, da imani da injila imani na gaske, to dole ka imani da ƙur'ani. Dole ne mutum ya imani da ƙur'ani. Da haka ya zamanto malaman balaga suke cewa a nan gurin akwai abin da ake ce masa al'ijazu bil hasb, wanda ya ƙunshi ababe guda biyu. Na farko akwai shafe mudafun a wajen faɗin Allah ta'ala walau annahum aqamu at-taurata wal injila, ai ana nufin walau annahum aqamu ahkamaha wa hududaha wa ma fihima min na'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ana nufin su tsayar da at-taura baki kamar yanzu ba qur'ani ba ne wannan. Ba ana nufin ka ɗauko qur'ani kai mai ba ka je shaka ka ce a ai da yana kwance ne yanzu na yi mai na tsayar da shi, ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi da tsayar da shi, abin da Allah ya faɗa na ahkama a ciki, a ɗauko su daga duniyar karatu a sa su a duniyar mai aiki, shine tsayar da littafin, shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake magana. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari yake cewa walau annahum amilu bima fi at-taurati wal injili wama unzila ilaihim min rabbihim, da ce sun yi aiki da abin da ke cikin attaura da injila da abin da aka saukar daga wajen ubangijinsu. Ya ce ya ƙulu wa amilu bima unzila ilaihim min rabbihim min alfurqani, suka yi aiki da abin da aka saukar daga wajen ubangijinsu na alqur'ani alladhi ja'ahum bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya zo da shi. Yace idan wani mai magana yayi magana, ya ce wa kaifa yuqimu at-taurata wal injil, ya za su tsayar da attaura da injila da abin da aka saukar daga wajen ubangijinsu, ma ikhtilafi hadhihi al-kutub, tare da sabanin wa'annan littattafan, wa naski ba'daha ba'dan, da kuma sashe ta shafi shafi. Kila al-imam Dabari sai ce za mu ce wa in kana kadhalika fi ba'd ahkamiha wa shara'iha, ko da haka ne a sashen shari'o'i da hukunce hukunce, sai ce fahiya muttafiqatun, to ta haɗu fil amr bil iman bi rasulillahi ko bi rasulillahi wa tasdiqi bima jaa bihi min indillahi. To littattafan sun haɗu wajen imani da annabin da Allah ya turo na ƙarshe. Shi yasa za ka ga duk yadda za a yi wanda ke neman gaskiya a cikinsu Allah sai ya nuna mai ita. Dan akwai abin da suka iya jirkitawa, akwai abin da bai iya jirkituwa. Ka je ka kalli muƙabalar da aka yi da Munqizus Saqqar da shi da Abdurrashid Hamami akan wannan ƙadiyyar tabbatuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littafi mai tsarki. Za ka sha mamaki, da larabci aka yi munazara, munazara ta natsuwa ta mintuna mintuna, ba hayaniya, ba a ce kowa komai, ka faɗi dalilin ka, wannan ya faɗi dalilin shi, masu saurare na kallo a hukunci. Dole za ka gane cewa a Dr. Munqiz Saqar ya wakilci musulunci. Bayan wannan munazarar da aka yi, an samu adadi da yawa a duniya wanda suka musulunta, wanda suke jin harshen ainihin wato larabci. Da haka sai ya ce fa ma'ana iqamatihim Taurat, ma'ana tsayar da attaura da injila da abin da aka saukar daga wajen Allah shine tasdiquhum bima fiha, su gasgata abin da ke cikin ta, wal amal bima hiya, wal amalu biha bima hiya, da yin aikin da abin da ke ciki, muttafiqatun fihi wa kullu wahidin minha fil khabar alladhi farada al amal bihi. Fakhruddin Razi a cikin Mafatihul Ghaibi yake cewa alam ka sani annahu ta'ala lamma bayyana fi hadhihi al-ayati al-ula, yayin da Allah ya bayani a cikin wannan aya ta farko, annahum law amanu lafadu bi sa'adati al-akhirah, Da sun yi imani da sun rabauta da arzikin lahira. Bayyana fi hadhihi al-aya aidan annahum, a cikin waɗannan ayoyin da muka fara daga nan za ku fahimci abin da ake so shine taqdimul lahira akan duniya. Kun ga Allah da yana so ya ja hankalin mutane cewa walau anna Ahlul kitabi, ya ce amanu wattaqau, sai ya ce lakaffarna anhum sayyi'atihim wala adkhalnahum jannatin na'im. Zai shigar da mu ina? Aljanna, saboda can ake buƙata, shine gaya ta ƙarshe. Da haka duk abin da ka gani a duniya, abin da ake so ka ɗauke shi wasila ne, tsali ne, amma lahira ita ce ina? Gaya. To mu yanzu sai muka jirkita, sai muka mayar da lahira sai ta zama ita ce wasila, duniya ita ce wa? Gaya. In kana so ka gane haka, ka duba kullum aikin da muke dan duniya ta gyaru shine aikin da muke dan lahira ta gyaru? Wala ba shi ba ne. To shi yasa hatta Allah a nan gurin sai da ya fara taqdimin lahira kafin wa? Kafin duniya. Sai yake cewa Allah subhanahu wata'ala da ya zamanto sai ya fara da wannan, bayyana fi hadhihi al-aya aidan annahum law amanu. Sai Allah ya sake bayani cikin wannan ayan cewa da sun imani, lafadu bi sa'adati dunya, da sun rabauta da arzikin duniya, wa wajadu tayyibatiha wa khairatiha, da mun samu ababe masu daɗi da alherin duniya. Ashe ɗaya daga cikin matsalar, idan imani ya samu matsala, hatta security yana samun matsala. Shi yasa Allah da ya tashi ya ce mana alladhina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu. Saboda sai da imani ne sannan wato duk abin da zai biyo baya zai iya biyo mai, zai iya biyo baya. Da haka Allah sai ya fara faɗan wannan cewa in imani yana da alaƙa da wannan. Shi yasa na daga cikin abin da za ku ga hukumomin Saudiya sun tsare duk yadda suke da matsala, to duk abin da yake yana da alaƙa da lalata aƙidar mutane ta fuskar imani ba sa yadda da shi har yanzu. Kuma wallahi tallahi duk yadda muke, kai ka san sun fi shugabanninka alheri, saboda kai kake fama da matsalar rabawa, me zaka ci, me zaka sha. Su ba wannan ba ne a gabansu, ba wannan ba ne a gabansu. Saboda imani yayin da ya zamanto shine asasi na farko, sai ya zamanto hatta security ya zamanto yana daga cikin ababen da kuma yin duk rigingimin nan da ake, wanda ake rigingimin nan da su, ma dama ba alakanta su kai da Allah ba, mafi yawancinsu ba za ka iya maganin rigiman nan ba. To shi yasa a nan gurin sai yake faɗar wannan maganar, sai yake cewa a cikin wannan ayar, wa fi iqamati at-taurati wal injili thalathata awjuhin. A cikin wajen tsayar da at-taura da injila ya ce akwai fuska guda uku. Na ɗaya shine an ya alamu an ya amalu bima fiha min al-wafa'i bi uhudillahi fiha, su yi aiki da abin da ke ciki na cika alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa min al-iqrari bi ihtimaliha ala dalail dalla, daga ciki akwai yin iqrari akan abin da ta kunsa na tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Na biyu, yana daga cikin tsayar da attaura shine tsayar da hukunce-hukuncenta da kuma hudud ɗinta, kama yadda ake cewa aqama salata idan qama bi huquqiha. Ai ba Allah ya ce alladhina yuqimuna salata ba? Da Allah ana kiran tsaye da sallah, tsaye da sallah, in ba a kiyaye abin da ya kamata na tsaye da sallah din ba. Ai shi yasa wani kai kana ganin sallarsa ka san ya tashi ya gama, ko kai kake ba da sakamakon ba za ka biya shi ba wallahi. Ba haka ba ne? Saboda yin sallah yayi ba tsayar da sallah yayi ba. To shi yasa nan Allah ya ce aqamu, inda sun tsayar. Sannan sai yake cewa wala yuqalu liman lam yufi bi shara'itiha innahu ko innahu aqamaha. Duk mutumin da bai cika sharaɗinta ba a cewa ya tsayar da ita ko da yayi ta. Na uku yake cewa aqamuha nusba a'yunihim li'alla yazillu fi shay'in min hududiha. Sai ya ce duka waɗannan huskokin na uku shine su tsayar da ita a gaban idansu, saboda kada su darji, kada su zame daga iyakokin da Allah subhanahu wata'ala ya sa musu. Sai ce duka waɗannan fuskokin suna da kyau, amma na farko sai ce shine al'asanu. To yadda kaga Allah ya faɗa musu, ya ce da a ce sun tsaye da attaura da injila da abin da aka saukar daga me, daga wajen Allah, ana nufin mai ƙur'ani. Allah sai ce la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim.
Wannan kinaya ne na Allah zai sako arziki ta ko'ina, ko kuwa? Don ana so a yi baja-baja, a dawo a yi aiki da littafin Allah da sunnarwa, za a ga abin da zai faru a bayan ƙasa. Amma babban mushkila yanzu, in aka ce yanzu za a ɗabbaka wani abu na hukuncin Allah, billahi lazi ka jira ka gani, su dai mutanen garin nan da suke kuka suna cikin bala'i, su ne farkon wanda za a amfani da su kuma a yaƙi addinin Allah. Ba haka ba ne? Su ne. Shi yasa ban ga yadda za a yi ba. Ko Allah tsoron mutane yake ji ne, ko mutane ne ya kamata su tsoron Allah? Na rasa wanne za a yi. Ko Allah ne ya kamata shi ya haƙura ya dawo ya bi mutane, ko mutane ne za su haƙura su koma su ba Allah? Ni na rasa wanne za a yi. Kai dai ka san Allah bai jin tsoron ka, bai jin tsoron ubanka, bai jin tsoron uban ubanka, wallahi. Yawa, wallahi da gaske ne. Ni ma bai jin tsoro na, bai jin tsoron ubana, uban ubana ma bai jin tsoron shi. To kaga in ana so a zauna lafiya, to dole fa sai dai a dawo a yadda yake so a zauna lafiya din. To yana daga ciki kuma shine ƙoƙarin yin aiki da littafin shi. Allah ya samu dace. Ana nuna lokaci yayi. Gobe in mun zo ma ya faffaɗan bayani akan la'akalu min fawqin wa min tahti arjulihim, tunda ai daga cikin abin da ya da mutane akwai girki ko? To Allah ya ce ga yanda za a ci girkin nan. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.